Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu kashi na 10. Jannat ofis ɗin staff ɗin makaranta ta yi, domin ya ce ta zo, yana son ganin ta idan har tana son ta cinye jarabawarta. A hanya ta tsaya ku ta fefesa turare a jikinta. Abra na zaune idanunta a ƙasa, suna zaune Salman ya shigo hannunsa riƙe da takeaway da roba ice cream, idanunsa akan Abrar. Salman, wato kawai Abrar ka gani ko? Ita kaɗai ka kawo mawa? Kai da ta yi maganar tana dariya. Murmushi kawai ya kushi yana girgiza kansa, can kuma ya ce, "To ɗan matsa dai a kusarkin surutu." Kai da ta ce, "Oh, haka zaka ce ko?" Bai ce komai bai zauna kusa da Abrar da ke murmushi tana buɗe littafin English na gabanta ya ce, "Yaya, ya zaki karatu ne?" Ta buɗe masa idanun da ta ce, "Like how?" Ya kalle ta, ya kalli littafin gabanta ya ce, "Kamar dai haka." Limshe idon ta kawai ta ya bi zara-zaran eyelashes ɗinta da kallo kafin ya ce, "Me zaki ci? Meat pie? Cake? Donut? Shawarma? Pizza? Me zaki ci ya tell me?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please Faris, surutun yana yawa." Shi ma ya maraida ce mata ya ce, "Ki fa kawai nake mawa. Yanzu me zaki ci?" Ta ce, "I'm full, ina karatu yanzu." Kafin ta karasa maganar ta ji hannunsa cikin bakinta ya sanya mata kek a baki. Da sauri ta amshi kek ɗin tana zaro idon ta waje. Bayan ta cinye ta kalle sa, murya tana rawa ta ce, "Faris, Angel." Salman ya faɗa yana kashe mata idanunta ɗaya ta ce, "But ka san ban fiye son zaƙi ba ko?" Ya ce, "I know yaya. Ni wallahi karatun nan yana yawa. Ni fa ina mace, ba ruwana da wani karatu tun da aure zan yi." Shiru ta masa, a hankali ya ce, "Ni fa ba zan fita ba yaya. Sai kin faɗa min abin da zaki ci." Ta girgiza kai ta ce, "Bani da appetite kuma ban son ɓata hannu." Kallon ta ya sai kuma ya girgiza kansa. A hankali ya dinga bata kek ɗin tana ci. Yana bata exotic tana sha har ta ci sosai. Kallonsa ta sai kuma ta saki murmushi ta ce, "Thank you ɗan ƙanina." "Mhm," ya ce kawai kafin ya miƙe har ya je waje, sai kuma ya tsaya da ƙarfi ya ce, "Angel." Da sauri ta ɗauko kanta ta ce, "Mhm," kawai ya ce kafin ya miƙe har ya je waje kuma sai ya dawo ya tsaya da ƙarfi ya ce, "Angel." Da sauri ta ɗago kanta ta ce, "What happened, Salman?" Gira ya ɗan ɗaga mata tare da kashe mata idanu ya waje da gudu. Ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirya." A sati na gaba su Abra aka fara exam, Salman san bai damu da karatu ba. Ita kam ta dage tana fata a ce wannan karan mami ta sanya albarka idan ta ɗauki first position. Salman yana sane ya mai da hankalinsa saboda ya faɗi wanwar ta inda position ɗin Abra zai fi nasa kyau. Yau ma aka je Abra suka dawo daga Islamiyya. Ko kayanta bata cire ba ta faɗa saman bed sai bacci har aka yi kira magariba tana bacci. Salman na zaune da Abi wanda ya dawo gari a ranar cikin kula. Abi ya ce, "Salman, ina yayar taka take?" Salman ya ajiye handle ɗin game ɗin da yake ya ce, "Tunda muka dawo Islamiyya dai bata fito ba." Abi ya shiru sai kuma ya ce, "Is right?" Salman ya ce, "Not sure Abi." Ya ce, "Okay, je ka kira ta. Za mu je shopping daga nan, Granny na son ganin ku sai mita take fa." Salman ya miƙe daga shi sai farar vest wacce ta kama cikinsa wanda ya buɗe alamun zama saurayi, sai tirikwata a jikinsa, kai tsaye nufi bedroom ɗin Abra. Abra na tsaye gaban mirror ta fito daga wanka. Tana ƙoƙarin saka lace rapid bra a jikinta ta ji Salman na faɗin, "Yaya, yaya." Gaba ɗaya ruɗewa ta yi, gashi ƙofar a buɗe take bata saka mata ke ba. Ruɗewa da ta yi sa bra ɗin kwacewa daga hannunta ta faɗi. Daidai nan kuma Salman ya shigo yana faɗin, "Angel." Bai ƙarasa faɗa ba ya ji ta fasa wata ƙara ta ce, "No, Salman, get out, I'm naked." Cike tsaya kamar wanda aka dasa shi a gurin cikin rashin sanin abin yi. Shi kansa ya ruɗe balle kuma ita. Cikin rawar murya ya ce, "I am so sorry yaya." Juya masa baya ta yi da sauri tare da kankame jikinta guri guda. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Salman, na ce ka fita don Allah." Bai ce komai bai juya ya fice daga ɗakin cikin irin yanayi na sanyin jiki. Ya dai, ko wani abu ne ya same ta? Abi da ke duban sa bayan ya dawo zauna ya faɗi haka. Daidaita nutsuwarsa ya ce, "Ba kuma Abi, tana wanka ne." Gyaɗa kai kamar ya ci gaba da latsa wayarsa. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi jin ƙarar buɗe ƙofa tare da fitar shi. Kamar mai tsoron wani abu ta juyo a hankali. Saurin ɗaukar burar ta yi ta saka ta ƙarasa shiryawa cikin wani haɗaɗɗen lace wanda aka yi masa ɗinkin tibubu. Ta yi kyau sosai duk da ba wata kwalliya ta yi ba. Bayan ta feshe jikinta da tsadaddun turarukan da abinta yake siyo mata. Ta ɗauki medium belt ta yafa sannan ta fice. Bayan ta ɗauki small handbag ɗinta. Tunda ta fito Na'ima ta kafe ta da ido wanda hakan ya sa ta jin kamar za ta faɗi. Salman ma jin ƙamshinta ya ɗauko kansa hankali yana kallon ta. A ransa yana yaba tsananin kyawun yayar tasa. Ita ko Na'ima baƙin ciki ne ya cika mata zuciya na kyawun da Abra take da shi da kuma takaicin yadda Kamal yake siya mata suturu masu kyau da tsada.
game da duk wani abu na kwalliyar 'ya mace. Duk abin da ya gani in dai na gayu ne sai ya siyo mata. Idan ta yi magana ya ce, ai ita ce ya mace kwalli ɗaya, idan bai siya mata ba zai siya ma. Ita ma babu yadda ta iya, haka take siya mata saboda gudun kar ya gane har yanzu ba ƙaunar yarinya take ba. Kai, masha Allahu la quwwata illa billah. ‘Yata ta fi kowa kyau da iya ɗaukar kwalliya. Gaskiya sai ɗan sarki ko ɗan gwamna zan bawa. Dan ‘yata mai tsada ce. Na'ima ta faɗi haka cikin murmushin da bai kai zuci ba. Sai a lokacin Kamal ya ɗago ya dubi Abra cikin murmushi ce, to Allah ka mana nagari. Limshe ido kawai Salman ya yi buɗe, bai ce komai ba. Sane da huta, mami. Yau ko dota kun dawo daga Islamiyya? Ina sama ina shiryawa. Sai yanzu na sako. Ya makaranta? Alhamdulillah mami, ta faɗa cikin siririyar muryarta. Mayar da dubanta ta yi ga abinta, ta yi masa sane da gida. Ya amsa cikin fara'a sannan ya miƙe ya ce su wuce. Abra da bata san inda za a je ba, da yau mami sallama ta fara fita. Ita wannan shiryawa da ta yi da niyyar ta tambayi abin ta sa ta gidan su wata friend ɗinta ne don su yi tutorial akan last paper ɗinsu da za a yi ranar Monday ta literature. Amma kasancewar bata faɗa musu ba, sai ta haƙura ta fasa zuwa tunda Abi ya ce za su fita. Kai kuma lafiya kake ta bin mutane da kallo? Cewar Na'ima tana duban Salman. Lafiya mami, bari mu ce sai mun dawo. Yi maganar tare da miƙewa ya fice. Na'ima ta ce, to Allah ya kiyaye, sai kun daɗin. Yaya? Angel, Salman ya faɗa bayan ya fito cikin ƙoƙarin cire moment ɗin ɗazu daga zuciyarsa. Na ganin ta nake da yi. Abar da ke tsaye ta ɓata fuska, bata ce komai ba dai. Ya ƙara so tsaya gaban ta ya ce, kin yi kyau sosai. Tana ware manyan idanunta a kansa ta ce, ko? Kai da baka gajiya da faɗar haka? As always. Ya ce, ai hakan ne shi yasa kullum fa ƙara kyau kike yi. Da wani irin fresh kamar sabuwar amarya. Ta ce, kai kuma fa, ai kai ma haka handsome ɗin mami. Murmushi ya cikin jin daɗin yabon shi da tai. Haka kamar ya fito ya same su suna hira gwanin sha'awa. Wani haɗaɗɗen gurin sayar da snacks da ice cream da ke cikin Nasarawa kamar ya kai su. Ya musu oda na abin da kowa yake so. A hankali Abra take shan vanilla ice cream ɗin da ke gabanta. Duk da ba wannan ne first time da suka saba zuwa irin guraren nan ba, amma duwa takura take jin kanta. Sai gyaggyara mayafinta take, ta ma kasa zama guri ɗaya. Salman da ke gefenta yana lura da yanayin da take ciki ya ce, ko in baki a baki ne, naga kamar kiwar sha kike yi ma. A hankali yayi maganar yadda Kamal ba zai ji ba. Tura masa baki kawai tai, bata ce komai ba. Murmushi ya ci gaba da cin meat pie ɗinsa. Lokaci ɗaya murmushin ya ɗauke daga fuskarsa sakamakon four eyes da suka yi da wani matashin saurayi da yake facing ɗinsu, wanda ya ƙura Abra ido kamar zai lashe ta. Wata uwar harara ya galla masa ya ce, ya tashi ki je mota ki ƙarasa sha kafin Abi ya gama mu wuce. Ya ƙarashe zancen tare da aje meat pie ɗin hannunsa don jiya gaba ɗaya ya fice masa daga rai. Da mamaki take duban shi amma bata ce komai ba. Kamal da ya ji abin da Salman ya faɗa ya dube shi ya ce, me yasa zaka ce ta tashi? Abi, na ga sai kallon ta ake a wurin nan ne, kar ido ya mata yawa ta je ta ƙware. Ya yi maganar da iya gaskiyarsa. Murmushi Kamal ya cikin ransa yana jinjina al'amarin Salman, yadda yake acting akan Abra sai ka ce shine sama da ita. Ki tashi please, ya faɗa yana narkar da idanunsa a cikin nata. Kafi takura Faris. Mu jira Abi ya gama mana sai mu fita gaba ɗaya. Dan ƙaramin tsaki ya ja idanunsa akan matashin nan da ya kasa ɗauke idonsa daga kan Abra. Wani irin kallo yake wurga masa har suka bar gurin mutumin nan bai daina kallon Abra ba. Salman kuwa sai cika yake yana batsewa. Sai da Abi ya yi wa mami da su Ami take away sannan suka tafi. Suna hanya aka yi sallar magariba. Hakan ya sa Abi tsayawa wani masallaci suka yi sallah shi da Salman sannan suka wuce. Wai kai lafiyarka kuwa kake taɓa ta rai? Abra ta tambayi Salman cikin kulawa. Bayan sun fito daga cikin mota lokacin da suka ƙarasa gidan Amin. Babu komai, ni ma kawai haka na ji ne. Kafiyar rigima kai dai. Na kai ki? Ka ma fi ni. Ni dai bana son ganin ka aka, please ka saki ranka ka ji ɗan ƙanina. Ta ƙarshe maganar cike da shagwaba. Sai kin ce min yaya gaskiya. Ya yi maganar yana wani shan kunu. Dariya ta ce, ba zan faɗa ba ɗin. Sarkin son girma. Bata jira amsar shi ba ta wuce cikin gidan. Murmushi yayi tare da shafa sumar kansa ya bi bayanta. Da sallama suka shiga main falo ɗin gidan. Ami tana tsaye a dining area tana yayyanka wa Baffa fruit. Hajiya kuwa na kame akan kujera tana jan carbi mai dubu. Da alama bata jima da idar da sallah ba, dan sanye take cikin hijabi. Ta ƙara tsufa amma har yanzu bakin nan nata yana nan bai mutu ba. Cikin fara'a da murna ganin su Ami ta amsa musu tare da musu sannu da zuwa. ‘'Ya'yan Shirem guda biyu da suka zo weekend suka taho da gudu suna faɗin, "Oyoyo, yaya da yaya Salman." Abra ta je ledar hannun da ta rungume su a jikinta. Cikin murmushinta, Salman ya shafi kansu ya ce, "Oyoyo, ‘ya'yan gidan Ami, ko da yaushe aka zo gidan Ami a ganku dai." Granny da ke bin su da kallo ta cikin white medical glass ɗin da ke a idonta ta ce, su masu zumunci kenan ai, ku ko uwarku saboda baƙin hali ba ta barin ku zuwa. Ita bata zo ba ko bata bar ku kun zo ba.
Ta taɓa baki ta ce, "Ba ruwana ma dai, lazumi nake, ba zan ce uffan ba sai na gama, tun da babu kyau ana yi ana surutu." Salman ya ƙarasa ya zauna kusa da ita ce, "Ai kin ɓata lazumin tunda kin riga kin yi maganar, sai dai ki sake daga farko." "Ka ci kanka, ni ba zan biye maka ba, sunan Allah nake ambata, ba na wani gardi Kamala ba ko na wata garjiya Na'ima ba, ato a sarara min a bar ni in yi abuna cikin nutsuwa." Abar ta ƙaraso cikin falon hannu ta riƙe da na Fadila, Fadil kuma ya ɗauko leda da ta ajiye. Zama ta kusa da Granny ta gaishe ta, daga mata hannu ta tana ƙara fito da carbinta daga cikin hijabi tana ɗaɗɗaga shi. Ita a dole a ga lazumi take, ba za ta yi magana ba. Murmushi Abar ta miƙe ta ƙarasa gurin Ammi ta gaishe ta. Ammi ta rungume ta tare da amsa mata. Daga nan ta wuce bedroom ɗin Ammi don yin sallah. Sai wajen 10 da wani abu suka bar gidan, kamar kar su tafi saboda yadda ake tarare su da yadda suke cin dariyar Granny. Har Bafa ma ya sako ana ta hira da shi tare da Kamal wanda ya shigo daga baya. Bayan sun gama gaisawa da mai gadi, Granny sai mitar rashin zuwansa gidan akai-akai take dai. Idan Kamal ya ce makaranta ce ta sa ba sa zuwan, sai ta kanna ido ta ce, "To ni ina ruwana ma da zuwansu da rashin su. Inda ba wata tsiyar suke mini ba in sun zo, sai dai ma su sace min ɗan tsire na da kilishi na da ɗan albarka yake siyo min ban sani ba." Da za su tafi ta ce kar su tafi, su zauna su kwana, kamar ya ce gobe Monday akwai school. Sai dai idan an yi hutu za su zo su yi hutunsu a nan insha Allah. Sai ta tsuke fuska ta ce, "Allah ya raka taki gona." Abar tana son su je gidan su Ami sosai saboda nishaɗi da farin cikin da take tsintar kanta a ciki. Gashi a ita nan da su ana nuna musu ƙauna da kulawa. Washe gari da sassafe Kamal ya wuce Abuja gurin aiki. Jiwai Bulama Hospital and Maternity. A hankali take tafiya cikin sanyin jiki, tana sanye cikin fararen uniform na nurses. Kofar wani office ta tura a hankali ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Wani bakin likita da ke a zaune a mazauninsa shi kadai a cikin office ɗin yana operating system ya amsa mata sallamar ba tare da ya ɗago ba. Karasuwa ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke gaban tebul ɗin. "Barka da safiya, doctor." Sai a lokacin ya ɗago tare da yin murmushi ce, "Kin tashi lafiya, Jamila? Ya su mama?" "Lafiya ƙalau. Na zo ai Sister Basira ta ce mamma ka zo kana nema na." Ya ce, "Eh, me yasa yau baki zuwa kan lokaci ba?" "Abin hawa ne ban samu da wuri ba. Da kin kira ni ai, da na biyo na ɗauke ki." Yaƙi kawai ta bata ce komai ba. Dan ƙura mata ido ya na sakanni cikin kulawa ya ce, "Kamar wani abin yana damun ki, Jamila." Numfashi ta sauke ta ce, "Babu komai, doctor." Ya ce, "Ban yarda ba, ga damuwa nan ƙarara a fuskarki." Cikin yanayin damuwa ta ce, "Akwai abin da yake damuna, amma ba zan iya faɗar shi ba." "Saboda me? Please Jamila, tell me, har kin saka fa hankali na ya tashi." "Ba fa wani abu ba ne, kawai dai ina tsoron yin maganar ne." "Oh my God, tsoron me? Ni ne fa. You are free to tell me everything da yake ranki, ko baki yarda da ni ba ne?" Ɗan jimta kamar mai nazari sannan ta ce, "Yarda da ni da kai ne yasa zan faɗa maka abin da ke raina. Wani abu ne ya daɗe yana damuna amma na rasa ta wa zan yi sharing ɗinsa. Doctor, abin da ke faruwa a cikin asibitin nan yayi yawa, zaluncin yayi yawa. Matar nan da Dr. Bulama ya hana ka ka duba ta jiya, mai naƙudar nan da ta matuƙar galabaita akan ba su biya kuɗin gado ba ta rasu. Bayan 'yan uwanta kuma sun yi fafutuka sun kawo kuɗin. Wallahi jiya da ita na kwana a cikin raina. Lokacin da ta zube a cikin reception ɗin nan tana mu taimaka mata kawai nake tunawa. Ga ɗaya ya kawo kai zai fito amma ya hana mu mu taimake ta." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Dr. Lukman ya sauke numfashi ya ce, "In dai Dr. Bulama ne, abin da ya fi haka ma za ki gani. Ke baƙuwa ce a cikin asibitin nan. Shi yasa abin yake damun ki. Amma mu mun riga mun saba da irin waɗannan abubuwan. Gaskiya idan aka ci gaba da haka ba zan iya zama asibitin nan ba, doctor. Don wata rana sai zuciyata ta buga. A ce mutum babu abin da ya sani yake ba wa muhimmanci a rayuwarsa sai kuɗi. Kuɗi abin banza da zaka mutu ka bar su." A inda aka san likitoci masu tausayi da jan patients ɗinsu a jiki ne game da kwantar musu da hankali. Amma shi ko kaɗan bai san hakan ba. Abin da yake bani mamaki kuma yadda har yanzu asibitin nasa yake ƙara haɓaka. Mutane suke ta yabansa, suna ƙwararrun likitoci ne a ciki waɗanda suka san aikinsu. Murmushi Dr. Lukman ya ce, "Ai komai da iyawa ake, Jamila. Ma'aikatan cikin asibitin nan kawai suka san halin da ake ciki, amma sauran mutane ganin suke ana yin iyakar bakin ƙoƙari don ganin an kula da mutum da yi masa abin da ya dace. Kuma kar ki manta, shi fa Dr. Bulama in dai zaka cika masa 'ya'yan banki to zaka ga aikin yadda ya kamata, zai kula da kai tamkar ɗan cikin sa. Kai, amma abubuwan nasu sun yi yawa. Ya kiyayi ƙarshen sa dan ba zai masa kyau ba, matuƙar bai tuba ya daina abin da yake ba. Idai kawai Allah ya sa mu dace. Amma ana abu a ƙasar nan gashi shugabanninmu babu ruwansu, tunda ba su ko 'ya'yansu ake yi ma ba. Su inda zaka ba su haraji mai tsoka to duk ma abin da zaka yi ka je ka yi. Akwai Allah," Jamila ta faɗa cikin rauni da damuwa.
12 da 'yan mintuna na rana su Abura suka dawo gida, yau sun yi final exam gaba ɗayansu. Na'ima tana zaune a falo ita da wata ƙawarta da ta kawo mata ziyara. Suka yi sallama suka shigo, ta amsa musu tana bin Abura da wani wulaƙantaccen kallo. Ƙasa ta da kanta, gabanta na faɗuwa. Ta san watan shan wahalar ta ya kama tun da Abi baya gari. Cikin girmamawa ta gaishe da baƙuwar tare da yi wa Na'ima sannu ta gida, sannan ta wuce ɗakinta. Salman kuwa zama ya gaishe da baƙuwar tare da faɗin, "Mami, yau mun gama exam ɗinmu ta third semester SS1. Ranar Saturday ɗin nan za mu yi speech in Allah ya kai mu." Na'ima ta ce, "Masha Allah. Allah ya nuna mana ya bayar da sa'a." Ya amsa da amin, sannan ya tashi ya nufi ɗakinsa. Ƙawar mami mai suna Maryam ta dube ta cike da munafurci ta ce, "Na'ima, kar da ki ce min har yanzu kina riƙe da wannan shegiyar yarinyar. To ya zan yi tunda mai gidan ya dage?" "Tab, kin ga zaki iya ne. Amma da ni ce da tun ta bar min gida wallahi. Yadda take da kyan nan, ai sai ta raba ki da mijin naki ma. Kamal ba zai taɓa son yarinyar nan ba, na sani. Dan a matsayin ya ɗauke ta, kuma baya son ta san ba shi ya haife ta ba. Dan haka ki ma bar wannan zancen, kar zuciyata ta buga. Don wallahi idan har hakan ce ta kasance, sai na kashe ta, na kashe kaina, na kashe Kamal. Damuwa ta a yanzu yanda Kamal yake nuna mata ƙauna shi da ƴan uwansa. Dan a yanda suke nuna sun fi ƙaunarta akan Salman. Abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya ba kaɗan ba." "To ai ke kika zauna komai ke faruwa ta ƙarƙashin ƙasa zaki biki yanda dole ta bar gidan. Azabtar da ita zaki na yi ba na wasa ba idan baya nan." "Hakan nake yi ai. Dan kin ga bana komai a gidan nan, ita take yi ma. Dan girki da su wanke wanke ai mai sauƙi ne. Aiki zaki na bata wanda sai ta kwanta ciwo don wahala. Idan wuya ta kashe ta, da kanta za ta gudu." Naima ta bata fuska ta ce, "To su girkin da nake bata ma cewa ya aikin yi mata yawa fa. A samu masu aiki suna yi. Sai dabara na yi masa na ce ai ita ya mace ce, dole sai an yi treating ɗinta a gidan iyayenta. Kar ta je gidan miji a ce bata iya komai ba. Sannan ne fa ya haƙura ya bari take yin aikin." Maryam ta ce, "Ai idan baya nan zaki na bata ayyukan wahalar. Idan baya nan ai akwai mai yi masa CID Salman. Wannan yaron kamar cingam, kullum yana na riƙe da ita. Shaƙuwarsu da soyayyar junansa har tsoro take bani. Ke fa Na'ima, idan kika wani abin kamar ba wayayya ba. Yanzu komai sai an koya miki? Ai da dabara zaki. Bari na faɗa miki yadda zaki na yi." Shawarwari kala-kala na mugunta da azabtarwa Maryam ta bawa Na'ima akan ta dinga yi wa Abra. Aiko ta ji daɗin su sosai, ta ce a yau ba gobe ba za ta fara su. Fitowar ta kenan daga wanka, ta zara riga mara nauyi da niyyar ta kwanta ta huta saboda ciwo da kanta yake mata. Dan jiya bata isasshen bacci ba. Ta tsaya karatun novels da za a yi musu questions a exam ɗinsu ta yau. Mami ce da banko ɗakin ta shigo ba tare da sallama ba. "Ubanki kike a ɗakin da ba za ki fito ki ɗora mana girki ba? Ba ki ga rana ta yi ba ne?" Na'ima ta faɗa hakan cikin masifa tana wurga mata uwar harara. Ƙasa ta da kanta ta ce, "Ki yi haƙuri mami, ban san baki girka ba ne. Tun daga baiwar ubanki ko in girka miki ki zo ki ci." Ta ja kwafa sannan ta juya ta bar ɗakin. Bata ce komai ba, ta ɗauki hijab ɗinta ta zura ta fi bayan Na'ima. Ta san da Abi yana nan kafin su dawo daga school mami ta girki, yasa yau ma ta ɗauka ta yi. "Salman, Salman!" Firgigi da ya farka daga baccin da ya fara ɗaukar sa. Mami ya gani tsaye a kansa. "Ka tashi, zan aike ka." Idanunsa da ke cike da bacci ya limshe ya ce, "To mami, ina zuwa." "Kamar ya kana zuwa? Hajiya Maryam ce fa za ta tafi. Za ku bi ta gidanta, kai da direba za ta baka sako ka kawo min. Sakon kuma na gaggawa ne, ina buƙatar shi yanzu." Duk da baccin da ke cin shi haka ya tashi zaune ya amsa mata. Bayan ta juya ta fita, ya tashi ya shiga toilet don wanke fuskarsa. Karfe 3 da mintuna Abra ta gama lunch. Tana ƙoƙarin shiga ɗakinta ta kwanta ta ɗan yi bacci kafin lokacin Islamiyya yayi, amma Na'ima tana ta umarni ta bata akan ta biyo ta ɗakinta. Haka dai babu musu ta bi ta. Zannuwan gado farare tas wanda Na'ima ta wawwatsa musu manja da gayya ta nuna Abra ta ce, "Kwashe waɗannan kayan, ki je ki wanke su tas yanzun nan, akwai sabulu da omo a cikin su." Abra ta kalli kayan, ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Mami, ba zan iya ba wallahi, sun min nauyi." Bata ƙarasa maganar ba, Na'ima ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. "Dan kaza kaza ki in ce ki ya baki ce min a wato kin fara riƙa ko? Ina magana kina musa min saboda kin raina ni, kina ganin kin girma yanzu kan mu ɗaya ko?" Abra da ke dafa da kuncinta tana hawaye ta ce, "Ki haƙuri mami, zan yi." "Kar ma ki yanzu in saka ki tsallan kwaɗo a gidan nan. Ba ke mai ya bakin nace sai kin zauna? Wahala yanzu kika fara shinta a gidan nan. Kaɗan ma kika gani." Abra da ba fahimtar abin da take cewa ta yi ba saboda gigitar marin da ta sha, ta sunkuci bedsheet ɗin ta nufi bakin tap. Tana kuka sosai ta tara ruwa a cikin bucket ta fara wankin. Har kusan magariba bata gama ba, sai gurza su take da sabulu amma manjan ya ki fita. Gashi zanin gadon ya ƙara nauyi saboda ruwan da ya sha. Ta rasa maya za ta yi ta juya shi ta wanke ko ina. Gashi abu ba guda ɗaya ba har uku. Hannayenta kamar ba a jikinta suke ba saboda ciwon da suke mata. Bayan ta ya ƙage saboda sunkuyo, haka ma wuyanta. Ga yunwa da ke addabar cikinta.
Matsalar kuma ita ba iya wanki sosai ta yi ba tunda ba sa yi. Daga socks sai undies ɗinta kawai take wankewa, suna da mai musu wanki a gidan. Bayan su Salman sun kai Hajiya Maryam gida, ta dage a kansa ya shiga ciki ya karɓi saƙon ba don son ransa bai ba bayan ta. Ta zauna da shi a falo ta ce bari ta shiga ɗaki ta ɗauko masa. Ta yi kusan mintuna 30 sannan ta fito, wanda Salman har ya gaji da jiran. Ta zauna akan kujera ta ce, Salman, na duba ban ga saƙon da zan baka ba, amma bari ne waya yanzu a kawo wani sai na baka ka kai mata. Cikin ƙosa Salman ya ce, bari kawai mu koma anti, wani lokacin na zo na karɓar mata, yanzu lokacin Islamiyya ya kusa. Hajiya Maryam ta ce, kaɗan jira dai, yanzu fa sa a kawo. Mamanka tana buƙatar saƙon yanzu yanzu shi yasa. Bai ƙara cewa komai ba, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan bai so hakan ba. Hajiya Maryam ta tashi ta kawo masa drinks da snacks. To wasa wasa ƙarfe 3 ba ka saƙon ba sai ƙarare Hajiya Maryam take masa. Ta ce mai ka saƙon ne motarsa ta samu matsala amma ya kusa ƙarasuwa. Ganin la'asar ta kusa Salman ya ce zai tafi gida. Sai Hajiya Maryam ta kira Na'ima ta sanar mata. Na'iman ta ce ta ba wa Salman wayar. Yana karɓa ta balbale shi da faɗa ta ce kuma ko dare zai kai ya jira ya karɓa mata saƙon nan. Sai 6 na yamma saura aka ka saƙon aka bashi suka taho gida. Sai da Na'ima ta ci shigowar motar su Salman gidan sannan ta fito bakin tab ɗin cikin sauri, tana zuwa ta hankaɗa Abura gefe ta ce, makirar yarinya, tun ɗazu uwar me kika zauna baki gama ba, sai ki wuce mu tafi ciki. Bata ce komai ba, dan idan ta ce za ta yi magana kuka ne zai ƙwace mata. Mami ta tasa ta a gaba suka shige ciki saboda gudun kar Salman ya zo ya tarar da ita a wurin ya sanar da mahaifinsa. Kamar za ta faɗi haka take jinta, da ƙyar take iya taka ƙafafuwanta, haka ta daure ta ƙarasa ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado tare da sakin wani marayan kuka. Ko ina a jikinta ciwo yake mata, amma ita ba wannan ne yafi damunta ba. Tsanar da mahaifiyarta take nuna mata yafi komai damunta. A koda yaushe cikin tambayar kanta dalilin da yasa take mata hakan take. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Da wannan nake cewa bisalam, sai mun da za mu daura daga inda muka tsaya. Mun gode.